Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum. A yau muna Lahadi 17 ga watan Shawwal, hijira shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni mai karantawa Abubakar Ibrahim Shehu. Mataimakin shugaban Majalisar Dattijai Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yi kira tare da neman haɗin gwiwa daga wajen masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. Sanata Barau Jibrin ya yi wannan kiran ne a ranar Asabar, inda ya ce sun fara wannan aikin ne cikin ci gaba tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki wajen magance ƙalubalen da ƙasar take fuskanta. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ya naɗa sabon shugaban ma'aikata a hukumar, Michael Nzekwe. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ya ce ya yi wannan naɗin ne tare da wasu sauye-sauye a hukumar don ci gaba da ayyuka tare da ƙarfafa hukumar. Makarantar da ɗan tsohon gwamnan jihar Kogi yake a birnin tarayya Abuja ta bayyana aniyarta ta tura wa hukumar EFCC kuɗaɗen da ya tura mata a matsayin kuɗin makarantar ɗan nasa, ta tura mata kamar yadda ta ƙudura. Mai magana da yawun hukumar ta EFCC Wale Oyewale ne ya tabbatar wa BBC hakan. Ya ce bayan hukumar ta aikewa da makarantar asusunta, ta tura mata kuɗaɗen. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatar da fashewar bututun gas a jihar Ogun, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata mutane biyu. Mai magana da yawun hukumar Florence Okpe ce ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce lamarin ya faru ne a jiya Asabar. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta ja kunnen maniyata aikin hajjin bana da umara da su kula da wasu kamfanonin bogi da ke tallata kansu a kafafen sada zumunta domin sama musu bizar tafiya aikin hajji ko umara. Ma'aikatar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce ana samun bizar aikin hajji ne kaɗai ta hannun hukumomin Saudiya ko kuma ta wasu hanyoyin da hukuma ta san da su. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai edita wanda ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni mai karantawa Abubakar Ibrahim Shehu. Assalamu alaikum.